Ina wai lahiya kana gani don an liƙe komi, an liƙe lakwal, an liƙe masallatai, an ce mutane su baka tawa, me ke faruwa? Eh, baka ji an ce ba wani ya kamu da corona ba? Kawai wace corona? Mu da baƙaƙen wata na mu 'yan Nijar na mi corona za ta muna ba ka shawo mun lahiya da Allah. Kai kai, ai ka ji haɗarin haka mutane suke ta cewa da farko ma mu corona ba ta mana komi, yanzu an kai kusan mutum 200,000, kuma duka mutanen da suka samu matsala ga ai ƙasashen da suka samu matsala irin tunanin ga naka suke yi da farko. Sai su ce mu corona bai mana komi, suna ta ɗaukar fotuna kuma su ce ai kawai shirme ne. Ɗauki kawai example kin Italy. Da farko duka duka mutum 270 ne ke da ciwo, amma da suka ɗauki abin wasa mutane suna hankali kwance su je cafe su wuta su je ko ina su je yawo su je sinema. Su ce a kawai bai komiya ba, kawai shirme ne. Suna cewa shirme ne, mutane suka ta ƙaruwa, mutane suka ta ƙaruwa. Ai yanzu ka ga ta kai su kusan mutum 24,000 sun kamu da ciwo, he da haka nan ma kuma kusan mutum 2,000 sun mutu. Kuma ba su kaɗai ba ma, duk sauran ƙasashen da suka yi wasa da haraka haka ta kai su. Gwamnati tana ce musu ga abun da ya kamata su, suka ƙi, suka ƙi, suka yi taurin kunne, kaga in ta kai su suna cewa so ake hana mu sallah, so ake hana mu karatu. Ko yanzu menene mafita? Yawwa, ka gani ai sauƙi ce tunda yanzu Allah ya taimaka kaɗan ke da kwai. Duk matakan nan da gwamnati ta ɗauka mu bi su sau da ƙafa yadda suka ce. Kaga ita ce hanyar tsira mu, ka tsaya gida ka huta, ka tsaya gida ka yi karatu, ka yi aikin ka, ka kama matarka aiki, yaranka kuma ka bar su gida gar su wuta, saboda daga sun wuta sai su kawo maka virus su kawo gida duka familin ku kowa ya ɗauka, kuma kanan mutane su shiga cikin matsala. Kenan dai a kiyaye kuma wannan gaisuwa da hannu, ana taɓa juna, ana wasa da juna, a bari, a rage taɓa juna, a bar ma taɓa juna. Saboda bayan ka gaisa mutum da hannu huwa, in ka gaisa da shi wa kai sai ka sa kanka cikin haɗari, ka sa cikin haɗari, kana iya sa ya mutu kai ma ka mutu. Kuma irin wannan aje kasuwa a kwaso abinci na wata, a'a, a ɗiba abinci, ba liƙe abinci za a yi ba, akwai shi kullum aje ko kwana biyu biyu a ɗauki wanda yake son mutane, a dai rage huta. Kuma ga wani haɗari nan, audio audio, video video, photo photo na da ake turo muku WhatsApp, wani yawancin su na ƙarya ne, a bar partage sai an san sun hoto daga gwamnati ko kuma daga inda ya kamata, inda ya dace. Ba kawai da an turo maka wani labari ba sai ka yi mutane partage, sai ka sa mutane haɗari, ka sa kanka haɗari. Yanzu dai ka ji.